Wa barakatuh. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Alhamdulillah. Another episode na shiri mai suna Taskar Ilimi on Kibla FM. Wanda zai deliver wannan shiri sunan shi Malam Gwani Mai Ismi. Malam Gwani Mai Ismi cikin wannan episode number 2 zai shiga wani wuri mai zurfi cikin wannan ilimi. Zai yi bayani game da wasu codes wanda yake in mutum kai amfani da shi ko kun ka samu wannan kodin nan, ka fahimce wannan kodin, zai buɗe wasu kofofin da yake zai kawo maka alkhairi na wannan shekaran ga 2020. Na ga muku wannan shiri zai yi very deep deep, kuma Sheikh yana nan a shirye ya shiga da mu. Ba da bacin lokaci ba, zan ja baya ni kuma in take seat wanda zai gabatar da wannan episode na shiri mai suna wato Taskar Ilimi on Kibla FM. Sunan shi Malam Gwani Mai Ismi, yana tare da mu. Ni kuma suna na Fuad Umar. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site ku yi amfani da shirye-shirye mu. Akwai kuma nambobi mu kan wannan site da ake daukawa a yi kira. In mutum kana da wani tambaya, za ka kira ya so a yi mana bayani. Akan haka muna ma Malam Gwani Mai Ismi sallama na Musulunci, muna ce miki assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh, Malam Gwani.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam Fu'adu Umar, ina maka barka da wannan lokaci, barka da ƙoƙari, sannan ina ma ɗimbin al'ummar da suke sauraron mu a faɗin duniya da kuma kallo barka da wannan lokaci a yanzu haka, musamman akan wannan kafa ta Kibla FM.
Masha Allah, mun gode maka Malam Gwani Mai Ismi. Zai doki abin magana ya discharge another strong episode na wannan shiri mai suna Taskar Ilimi on Kibla FM. Ku kira brothers and sisters, ku ga musu kaman za su ma another episode on Kibla FM. Sa'an nan kuma masu sauraro kuma ku doki piece of paper, ku doki kuma abin rubutawa, pen, ku take note don zai yi so educative. Malam Gwani Mai Ismi, wannan sunan nakin Allah da sauran wannan bangarori da yawan mu mun prepare mu take knowledge, muna ji wasu magana kaɗan kaɗan ne, amma za ka shige da mu zurfi a yau. Muna son ka doki abin magana, duniya ana sauraron ka, ka ci gaba da wannan program. Bismillah.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halal uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli salatan muhsinatan wa sallim salaman muhsinan ala sayyidil muhsinina wa imamal muhajjalina sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Jama'a, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a wannan ɓangare na taskar wato ilimi, wanda wannan kafa mai albarka ta Kibla FM ta karin kawowa, musamman a wannan shiri shine kashi na biyu, musamman a wannan dukkan ranar Asabar a daidai irin wannan lokacin da wannan shiri zai riƙa zuwa muku. To, kamar yadda a shimfiɗar da muka gabatar, a abubuwan da shirin ya kamata a fahimta ko a saurara ko a ƙaru da su a ciki, domin fannin ilimi, kamar yadda muka yi magana a baya, yana da zurfi, yana da faɗi, yana da yawa, kuma akwai ilimummuka daban-daban waɗanda suke da alaƙa da ɗan adam, da rayuwar ɗan adam, da ita kanta duniyar, da ita kanta lahira, da duk wani abu da ka sani akwai ilimin da ake fahimtar yadda wannan al'amari yake. To, saboda haka mun ce ita wannan taska ta ilimi wanda wannan kafa mai albarka ta Kibla FM za ta riƙa ƙoƙarin kawowa, wato fanni ne da zai riƙa taɓo wani ɓangare daga cikin wasu sirrika waɗanda ma iya cewa na baɗini, ko in ce waɗanda ba kowa ne Allah ya sanar da shi irin waɗannan fannin ba, shine ilimin kimiyya, ko a ce ilimin hisabi, ko a ce ilimin falaki, ko a ce ilimin tanjim, ko kuma a turanci a ce astrology ko astronomy. To, waɗannan fanni fanni ne mai girma wanda yake da alaƙa da rayuwar ɗan adam da rayuwar mutum, wanda akan iya cire abubuwa da daman gaske wanda zai iya amfanar da mutum a rayuwarsa, a zamantakewarsa, a mu'amalarsa, a kowane al'amura da sauransu. Kasancewar kamar yadda muka yi magana, Mun yi magana akan cewar ita kanta rayuwa tana tafiya ne a ƙa'ida akan lissafi. Saboda haka ma akwai ayoyi da dama da suka yi magana akan muhimmancin lissafi, wanda wannan lissafin shi yake nuna maka farawa da kuma ƙarewa. Saboda haka a yau za mu kalli, a duk da yau muna 30 ga watan Janairu, ma'ana 30 ga watan Januwari a shekara ta 2021, wato shekarar miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Wannan shekarar ita ake kira Gregorian calendar, ma'ana kalandar a wani ƙaunin ko a ce a wani ɓangare kuma ana iya kiranta da wato solar calendar, ma'ana kalandar rana ko shekarar rana, ma'ana shekarar shamsiyya. Kamar yadda muke da lunar calendar, ma'ana kalandar wata, wata shekarar hijiriya tana da alaƙa da lunar calendar. Ita kuma shekarar shamsiyya tana da alaƙa da ma'ana shekarar rana kenan, solar calendar, ko kuma a ce Gregorian calendar, ko Bahaushe ya ce shekarar Bature, ma'ana shekarar January, February, March, April, May, June, har dai zuwa ƙarshe Disamba. To saboda haka a shigowar wannan shekarar ita kanta a ɗan takaicen takaitawa, saboda sanin mahimmancin shekarar, akwai maganganu waɗanda za ka ji malamai wasu sukan yi maganganu a kai cewar wai bai kamata, ko da yake irin fahimtar su suke wa al'amarin, ko a'a ƙarancin sanin fahimta akan wannan fannin ne shine ba mamaki, ko kuma irin tunanin su kenan, wai bai kamata ko bai halatta musulmi wai ya riƙa murnar shigowar shekarar ko imma ta miladiya, wato solar calendar, shekarar rana kenan, ko kuma shekarar musulunci. Wanda wasu malaman kuma suka ga a'a, to ina laifi dan mutum ya yi alhamdulillahi da godiya da Allah ya raya shi yasa yana daga cikin waɗanda suka ga ƙarewar tsohuwar shekara kuma ya sun ga shigowar sabuwar shekara. Don haka babu illa ko kuma damuwa game da murna da farin ciki da nuna wannan, domin dukkan da shekarar January, February da ake ganin shekarar nasara ce, ai ita kanta wannan shekara ce shekara ta musulunci, domin shekara ce ta shamsiyya. Shi yasa ma a suratul Kahfi Allah ya yi magana ne da shekaru duka biyu, yace wa salasa mi'atin sinina wazdadu tis'a. To tis'a ɗin nan ma'ana to tara da Allah ya ce wazdadu tis'a, akan shekarar kamariya Allah ya magana akai, ba akan shekarar shamsiya ba. Allah ya fara kiran ma shekarar shamsiya ce, ma'ana solar ana shekara kenan, solar calendar, ma'ana shekarar shamsiya kenan, wadda muke a yanzu muke amfani da ita a matsayin Gregorian calendar, ko kuma a ce shekarar Janairu, February, ko a ce shekarar Bature. To saboda haka ita wannan shekarar da muke ciki, wato shekara ta 2021, wacce a ranar 16 ga watan Jumada Ula, ma'ana 16 ga watan 5, shekara ta 1442, a daidai wannan ranar, wato rana ce da ta zama ranar Alhamis, ita ce ranar 31 ga watan Disamba, 31 ga watan Disamba shekara ta 2020 daidai. A daidai wannan lokacin aka samu ƙarewar ƙarshen shekarar 2020, ma'ana 2020. Kuma ranar ita ce ranar Alhamis, kuma ita ta daidai da 16 ga watan Jumada Ula, ma'ana 16 ga watan 5 shekara ta 1442 hijiran fiyayyen halitta Annabi Rahama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To a wannan ranar Alhamis din 16 ga wata, agogon Najeriya, ma'ana GMT plus 1 kenan, agogon Ghana da GMT ma iya cewa zai zama ƙarfe 11 kenan, amma agogon Najeriya GMT plus 1 zai zama ƙarfe 12 daidai na dare AM. A wannan lokacin zai zama shigowar sabuwar shekara ta musuli, ko kuma ce shigowar sabuwar shekara ta miladiya, ma'ana shekara ta 2021. To Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana a cikin Alƙur'ani, Bismillahir Rahmanir Rahim, huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab. Allah subhanahu wata'ala ya ce huwa allazi ja'ala shamsa diya'an, shine wanda ya sanya rana mai haske, mai hasken kuma addiya'u mai ƙarfi sosai, wanda wannan diya'u din malamai suka fassara shi da dukkanin wasu kawakibai da duniyoyi suna samun ainihin madadi na hasken su daga hasken da rana take haska su.
Sai Allah ya ce wal qamaru nuran, sai Allah kuma ya sanya ma wata haske, ma'ana wata mai haske. Wa qaddarahu manazila, sai Allah ya ce sai ya kaddara musu masaukai, ma'ana rana da wata suna da munzuloli, wanda da turanci ake ce musu mansions, suna da munzuloli. Munzulolin nan su 28 ne. Idan ka ɗauka misali ka ce farhu muqaddam, farhu mu'akhkhar, baɗan hut, nuduha, budaini, surayya, dabran, an samu bakwai. Sai haƙa, han'a, zira'a, nasara, ɗarfa, jaba, harsan, an samu bakwai, 14 kenan. Sai sarfa, iwa, simakun, gukuru, zabanan, ikilul, kalba, an samu bakwai, 23 kenan. Sai shaula, nu'a'im, bulda, sa'adu zabiha, sa'adu bul'a, sa'adu sa'uda, sa'adu uqubiya, an samu guda 28 kenan. Su ne da Allah ya ce wa qaddara ku manazila, Allah ya kaddara musu masaukai. A cikin surati Yasin Allah subhanahu wataala ya ce wal qamar qaddarnahu manazila hatta adakar urdunil qadim. Allah ya kaddara mu wata masaukai tun daga farkon shi har ya koma kamar murɗin abin dabino, ma'ana ya koma siririn nan tun daga farko yana cin munzula ɗaiɗai kwana ɗaiɗai. To manzulolin nan kamar da na karanto su 28 su ne masaukai na rana da na wata, wanda idan rana ta shiga cikin kowace munzula tana kwana 28, ko kuma in ce tana kwana 13. Idan rana ta shiga cikin kowace munzula tana yin kwana 13, sai ta fita ta shiga cikin munzula ta gaba. Idan ka buga 13 sau 28 shine zai baka kwana 364. To a munzular jabaha maimakon kwana 13 sai ce kwana ɗaya 14. To wannan ƙarin kwana ɗayan da take yi shi yake zama ya ba da kwanakin shekarar wanda ake cewa solar calendar, ma'ana shekarar rana kenan, wanda kuma ita wannan shekarar ita ce ta yi daidai da Gregorian calendar, ma'ana shekarar bature kenan. Saboda haka munzulolin nan guda 28, kowace munzula in rana ta shiga ciki tana kwana 13. 13 times 28, ma'ana 13 so 28 zai ba ka huɗu, 364 plus 1, saboda rana tana ɗaya sai ya baka 365, shine kwanakin shekarar miladiya, ma'ana shekarar Gregorian calendar ko kace shekarar shamsiya. To saboda haka a wannan magana kenan akan munzula. Sai kuma magana game da abin da ya shafi burji. Abin da ya sa na dan kawo misali waɗannan saboda za mu je ga kan inda ita kanta wannan shekarar akan wace munzula da wani burji ta kama, wanda burjin shi ake ce ma zodiac da turanci. Wato akwai burje guda 12 waɗanda Allah subhanahu wataala su ma a cikin Alƙur'ani ya gaya mana, ya ce was sama'i zatil buruj. Allah ya yi rantsuwa da sama ma'abociya burujai, wanda hanyoyi ne da rana da wata suke bi. Tabarakal ladzi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Haka dai a wannan duk suna bayani ne akan burujai da Allah subhanahu wataala ya halitta, wanda da hanya da suke bibiya a kansu. Kuma burujan nan su 12 ne in ka ɗauka tun da kan Himlu, Sauru, Jauza'u, Sur'an, Usudu, Sumbula, Mizan, Aqrabu, Qausu, Jadayu, Dalu, Hutu. Waɗannan su ne burujai zodiac kenan guda 12 da muke da su. To baya ga nan akwai kawakibu sayyara, duk da ba su za mu magana akai ba, amma dai abin da yasa na kawo waɗannan burujan shine saboda muhimmancin sanin yanayin ita shigowar wannan shekarar da time ɗin da shekarar ta shigo da kuma yanayin a wato abubuwa da ka iya kasancewa ko ka iya yanayin faruwa da bisa ƙa'ida ta ilimi na kimiyya na hisabi da wasu a sirrika da suke ƙunshi da alaƙa da ita kanta wannan shekara ta 2021. To idan muka duba a daidai lokacin da na ce 12 da misalin ranar Alhamis kenan, 16 ga watan Jumada Ula, wato 16 ga watan 5, shekara ta 1042 hijira kenan, da halitta Annabi Muhammadu daga garin Makka zuwa garin Madina. Wannan ranar ita ce ranar Alhamis, kuma ita ce ranar 31 ga watan Disamba. A misalin ƙarfe 11 da minti 59 a lokacin 30 ga Disamba, amma minti ɗaya yana harbawa ya zama 12 daidai agogon Najeriya, GMT plus 1 kenan. A agogon GMT shine ƙarfe 11, to zai nuna maka mu a nan Najeriya lokacin shekarar ta shigo, don zai nuna maka 1 ga watan 1 shekara ta 2021.
To a wannan lokacin, a sa'ad da ke aiki daidai wannan lokacin 12 daidai na dare, har ita ce ake cewa Venus, ma'ana Zahara kenan. Daidai ɗali'in ko in ce shekarar da ta shigo, shekarar ta kama ne a daidai sa'ad da take aiki a cikin sa'o'i guda bakwai da muke da su, wato Zuhal, Mushtari, Murika, Shamsu, Zahara, Udar da Kamar. To sa'ad da take aiki ita ce sa'ar Zahara, wato ainihin Venus kenan. Ita kuma Zahara tana da ɗabi'ar ma'i, ma'ana tana da ɗabi'a ce ta ruwa, saboda star ɗin nan suna da ko a cikin ɗabi'u guda huɗu, in ka ɗauki wuta, ka ɗauki iska, ka ɗauki ruwa, ka ɗauki ƙasa, to kowane star, ma'ana kowane tauraro akwai ɗabi'arsa wacce take da alaƙa da wannan yanayin tauraron. To saboda haka Venus a lokacin, sa'ad da take aiki lokacin da shekarar ta shigo, ita ce sa'ar wato Zahara, kuma tana da ɗabi'ar ma'i, ma'ana ruwa kenan. Sannan burjin da rana take ciki a daidai wannan lokacin shine burjin Jadayu, wato Capricorn kenan. Yana da ɗabi'ar turabi, ƙasa kenan, kuma yana da daraja 10 a daidai wannan lokaci, ma'ana kwana 30 baya da suka wuce kenan. Rana tana cikin burji turabi, shine a Capricorn, kuma burji ne wanda ake ce mishi Jadayu da Larabci, sannan burji ne turabi wanda yake da ainihin ɗabi'ar ƙasa kenan. Ita ce Zahra, Venus, kuma ma'i ce. Sannan burjin da rana ita ce a Capricorn, wato Jadayu kenan, kuma yana da digiri, ma'ana daraja 10 kenan. To shi kuma a wata a daidai wannan lokacin, ma'ana 16 ga wata na Jumada Ula shekara ta 1442, wacce ta daidai da 31 ga watan Disamba, daidai lokacin da aka ce 1 ga watan 1 shekara ta 2021, lokacin da shekara ta shigo, farkon shigowar a daidai lokacin, shi kuma wata yana cikin burjin Usudu, wato burjin Usudu shi ake kira Leo. A ma'ana burji ne wanda yake yana da ɗabi'ar nari, wato yana da ɗabi'ar wuta kenan. Sannan wata a lokacin yana da digiri, ma'ana yana da daraja 2 a cikin wannan burji na Usudu kenan. Saboda haka a ɗalibin da ke aiki a daidai wannan lokaci, ma'ana akwai 24, akwai wani abu da ake ce mai ɗali'i. Ɗali'in shine wanda yake nuna yanzu wani burji ne ke aiki. Baya ga wancan burji da rana take ciki na Capricorn, wato Jadayu, wanda sai ta yi kwana 30 sannan ta fita cikin burjin. To a duk 24 hours, a awa 24, ana samun burjai 12 suna zagayawa. Burjai 12 suna zagayawa a dukkanin awa 24. To saboda haka a burjin da yake aiki a daidai wannan lokaci, ma'ana burjin ɗali'i, shine burjin Mizan, wanda ake kira da Libra. Burjin Mizan shi ake kira da Libra, shi ne yake aiki a daidai wannan lokacin. To saboda haka shi Libra ɗin nan, Mizan, yana da ɗabi'ar hawa'i, ma'ana ɗabi'a ta iska kenan. Sannan kuma shi burji ne wanda yake da kaukabi, ma'ana tauraron da yake tare da shi ita ce Zahara. Sai burjin da yake wasu sama'i a daidai lokacin da shekara ta shigo, ma'ana baya ga burjin da yake gabas kenan, wanda rana ko in ce dare ko rana suke ɗali a kan shi a tafiyar hai'a, yanayin juyawan taurarin. To akwai kuma burjin da zai zama yana tsakiyar sama a daidai lokacin a ka'ida ta tsari na hai'atul falakiya, ma'ana yadda taurari suke kasancewar a sararin sama. Burjin da ke wasu sama'i shine burjin Surdan. Burjin Surdan shine ke wasu sama'i.
Na'am. Ina ce Sheikh ya samu wani interruption briefly, yana readjust a wangan shi ya so ya ci gaba da magana. Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Website mu shine www.kiblafm.com. Bismillah, wato Malam Gwani mai isimi.
To masha Allah, a burjin da kamar yadda muke magana, burjin da ke wasu sama'i shine burjin Surdan, kuma shi burjin Surdan din shi burji ne wanda yake ma'i, burji ne wanda yake ma'i, sannan kuma yana da ɗabi'ar wato ruwa kenan. Sannan kuma shi burji ne wanda ma iya cewa yake da kaukabi na kamar. To baya ga nan kuma a munzilar, wato mansions, munzilar da rana take ciki, kamar yadda na ce in rana ta shiga cikin kowace munzila tana kwana 13. A daidai wannan lokacin munzilar da rana take ciki ita ce munzilar Sa'adu Zabiha. Ita kuma Sa'adu Zabiha tana da harfin ta'un, ma'ana ta kenan daga cikin hurufin hijaiya. Sannan kuma munzila ce wacce take da ɗabi'ar turabi, ma'ana munzila ce wacce take da ɗabi'ar turabi. Sannan ko baya ga munzula ce wadda take da ɗabi'ar turabi, a daidai wannan lokacin munzula da shi kuma wata yake ciki ita ce munzular jabaha, daidai wannan sa'ar da ita ainihin wannan shekarar ta shigo kenan. To saboda haka a takaicen takaitawa game da abin da ya shafi yanayin hai'a da kuma yanayin yadda taurarin suka kasance, farko na yanayin wani tauraro ne daidai shigowar shekaran ya sarauci duniya, ko in ce ya sarauci shekarar gabaki ɗaya, wanda zai zamanto shi ne a ɗali'in shekarar, kamar yadda muka ce shi ne burjin a wato Libra, shine burjin Mizan, shine ɗali'in shekarar kenan. Sannan wace sa'a ce take aiki daidai wannan lokacin? Ita ce sa'ar Venus, ma'ana sa'ar Zahara kenan. Sannan wani burji ne ke wasu sama yake tsakiyar sama daidai shigowar shekarar? Wani burji shi ake cewa Surɗan, kuma burji ne wanda ake kira da kan wato kansa, sannan burji ne ma'i. To a takaicen takaita akwai bayaninnika da daman gaske waɗanda suke da alaƙa da yanayin haɗuwar waɗannan taurarin da yanayin kasancewarsu da yadda suka kama da yadda suke juyawa a yanayin da suke da alaƙa da ita kanta wannan shekarar. To amma a yanzu kasancewar za mu kalli wasu muhimman batutuwa ko muhimman bayanai game da ita wannan shekarar ta 2021, musamman ta ɓangaren abin da ya shafi addu'a ko wasu auradai ko wasu lazummuka waɗanda suke da alaƙa da ita kanta adadi na wannan shekarar domin samun wasu ita game da wasu al'amura na rayuwa. Idan muka duba wannan shekarar da muke ciki 2021, shekara ce wacce idan ka diba kamar yadda muka yi magana ta shigo ta fara ranar Friday, ma'ana ranar Juma'a, ita ce ta zamto 1 ga watan 1 shekara ta 2021. To idan ka kalli daga cikin a sirrin wanda kamar yadda muka yi magana a shimfiɗan farko, akwai hikimomi da sirrika waɗanda suke jibge a cikin Alƙur'ani waɗanda Allah ya ba sani sukan iya cirewa su yi amfani su kuma amfanar da al'umma. Da za ka tara adadin Bismillahir Rahmanir Rahim zai baka adadi ne a 787. Idan ka rubuta wannan adadin na 787, in ka bige adadin Bismillahir Rahmanir Rahim, wannan adadin zai baka. Idan ka zo ka ɗauki hayyun qayyum, ma'ana alhayyu alqayyum, zaka ga ya baka adadi ne 174, ma'ana ya baka adadi 174. In ka tara adadin hayyun qayyum, wannan adadin zai baka. To idan ka zo kuma ka ɗauki adadin sunan Allah Ganiyu, ma'ana alganiyu, in ka cire mu'arifa ɗin al sai ka ɗauki sunan Allah Ganiyu ka tara adadin, shi kuma zai baka adadi ne a 1060 daidai. Saboda gainin dubu ce, sai nunin 50, sai ya'un shine zai baka 10. To idan ka tara adadin shine zai baka Ganiyu yana ɗaukar adadi 1060 daidai. Idan ka tara waɗannan adadin gaba ɗaya, misali Bismillahir Rahmanir Rahim 787, sai hayyun qayyum 174, sai Ganiyu 1060. To da ka haɗa ma'ana sabin 787 plus da huɗu, sannan ka zo kai plus 1060, in ka tara adadin gabaki ɗaya abin da zai baka shine zai baka 2021. 2021 ma'ana 2021 kenan. Wannan shine zai nuna maka adadin wannan shekarar kenan. Saboda haka da farko wannan ismi ko in ce waɗannan sunayen Allah suna da alaƙa da tasiri matuƙar gaske tun daga farkon shigowar wannan shekara da 2021 har zuwa ƙarshen fitowar shekara. Domin da ka ce Bismillahir Rahmanir Rahim ya hayyu ya qayyum ya ganiyu, ma'ana wannan faɗin da kai sau ɗaya yana daidai da yana ɗauke da ruhin ko adadin 2021. Saboda in ka tara adadin ga ka'ida ta ilimi na lissafi na hisabi, kamar yadda muka ce Bismillahir Rahmanir Rahim tana ɗaukan adadi 787, hayyun qayyum yana ɗaukan 174, ganiyu yana ɗaukan a 1060. In kai plus ɗin suka tara suka baki ɗaya, su ne za su baka adadi 2021. To kafin mu faɗi wasu fa'idoji kaɗan daga ciki Daga abubuwan da waɗannan abubuwa suka kunsa. Idan a har ila yau, sannan idan ka duba a cikin Alkur'ani mai girma, a cikin sura ta 55, wato Suratul Rahman kenan, aya ta 20, musamman a ƙira'ar wato Hafs kenan. Ayar ita ce baina guma barzakhun la yabghiyan. Wannan ayar idan ka duba ka tara adadinta a ƙa'ida ta ilimi na lissafi na hisabi, zaka ga zai baka adadi 2021. Ita kanta wannan adadin ayar ya yi daidai da adadin shekarar da muke ciki ta miladiya, wato Gregorian calendar, wanda in ka tare ko ka bige adadin shine zai baka adadin ita wannan shekarar da muke ciki da 2021. Domin ita kanta wannan adadin ayar abinda ta kunsa, in ka lissafa tun daga baina kuma barzakhun la yabghiyan, zaka ga ya baka wannan adadi ne gabaki ɗaya. To saboda haka ita ma akwai maganganu da bayanai sosai masu zurfin gaske akan wannan ayar, wanda daga cikin ayoyin Alkur'ani dubunnai, ma'ana sama da 6,000 da ɗaruruwa, waɗanda daga ciki ita kaɗai wannan ayar ta ɗauki adadin wannan shekara ta miladiya ta 2021, wanda in ka tara adadinta zai daidai da adadin 2021. Shine adadin wannan ayar, abinda zaka ainihin samu kenan in ka narke. To saboda haka idan ka bi a ƙa'ida ta abin da ya shafi jalabi, menene jalabi? Shine addu'a, neman nasara ko mafita ko neman dacewa a rayuwa game da aiki ko sana'a ko wata mafita da mutum yake ƙoƙarin samu a rayuwar shi. Kamar yadda muka ce, musamman wannan ainihin Bismillahir Rahmanir Rahim, ya hayyu ya qayyumu ya ganiyu, da mutum zai ɗauke shi a cikin miladiya in ya kama, musamman tun da wannan January ya to sun ɗauka daga February, muna sa gobe, muna sa musamman wasu sun riga sun shiga dare, ma'ana sun shiga 12 yanayi ta duniya ya kai ba, wasu kuma ba su riga sun shiga, har yau suna cikin 30 ga watan January. Kamar munan Najeriya, a agogon Najeriya muna cikin 30 ne ga watan Janairu, gobe 31 ga watan January, zuwa jibi muke sa ran za mu shiga fes a 1 ga watan February, ma'ana Fabrairu. To saboda haka idan tun shi wannan wata ya riga ya ƙare, in kuma mutum zai iya koda yaushe ne kai lazumin bismillah ya hayyu ya qayyum ya ganiyu. Domin in ka kalli da sunan Allah wanda yake rayayye kuma wanda yake tsayayye, alhayyu alqayyum, wanda ismullahi al'azam ne shi kanshi alhayyu alqayyum. Alhayyu alqayyum ya zo cikin surori daban-daban, wanda musamman kursiyu, ayatul kursiyu, in ka diba wannan sunaye suna daga cikin sunaye masu girman gaske. Hakikanin wasu malamai ma suka ce wannan shine hakikanin ismullahi al'azam. Sannan Bismillahir rahmanir rahim, wasu malamai suka ce babu wani sirri da ya wuce duk wani abu da ake nema yana cikin Bismillahir rahmanir rahim. Wasu malamai suka ce hatta ismin Asim bin Burha, wanda ya ɗauko gadon Bilkisa kafin kiftawar ido, wanda a tarihi malamai kamar yadda Qur'ani ya ce ala ifritu min aljinni anatika bi qabla an takuma min maqamik wa inni alayhi laqawiyyun amin. Qala allazi indahu ilmu min alkitabi anatika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Kafin kiftawar ido ya buɗe, wanda Annabi Suleiman ya kawo mishi gadon Bilkisa, wanda wasu malamai suka ce tafiyar wata 6 ne dawowar wata 6, wasu kuma suka ce a'a, tafiyar wata 3 dawowar wata 3 kafin a je a ɗauko gadon Bilkisa a kawo ta, a kawo shi fadar Annabi Suleiman. Wasu malamai suka ce ismin da ya yi amfani da shi daga cikin ismin shine hayyun qayyum. To saboda haka sirrin Bismillahir rahmanir rahim da ya hayyu ya qayyum, sannan ƙarshe ga ganiyu, Allah shine mawadacin sarki. Duk wani ne wadata a wurin Allah yake neman wadata, duk wani fatahi a wurin Allah ake samun shi. Kowa matalauci ne, Allah shi kaɗai ne mai arziki, shi Allah ke azurta kowa. To saboda haka waɗannan ismai ma'ana guda biyar, ko in ce guda huɗu, Bismillahir rahmanir rahim tana cikin ismi ɗaya misali, sannan alhayyu suna, alqayyumu suna, sannan alganiyu. To idan ka kalla ka tara adadin gaba ɗaya, su ne kuma suka yi daidai da adadin 2021. Saboda haka wata fa'ida mai girma mai ƙarfi wadda take insha Allah rabbi a rayuwa ana iya ganin canji da mafita game da wasu al'amura shine lazumuntar ko kuma karanta Bismillahir rahmanir rahim, ya hayyu ya qayyum ya gani, musamman a cikin wannan shekara ta miladiya 2021, saboda ismin yana daidai da alaƙa da tafiya da wannan. Kuma aƙalla ba a ƙasara ba a yi sau 7, ma'ana a maimaita shi zuwa kwana 7 ko mako 7, ma'ana duk sanda aka samu dama da sarari da hali, wanda insha Allah rabi mutum yayi ya roki Allah cikin wannan shekarar, to zai ga ijaba da fatahi da ci gaba da al'amuransa na game da rayuwa. Baya ga nan kuma akwai fanni daban-daban na fa'idoji daban-daban da suka kunsa, wanda har akwai fannin da ya shafi rubutu, wanda in ya kama mutum zai iya rubutawa ya sha tuwo da ismin, albarkar ismin, albarkar bismillah, albarkar hayyun qayyum, sannan kuma albarkacin alganiyu. To duka dai akwai abubuwa daban-daban. Sannan in ka ɗauki ita wannan ayar da muka ce wato baina kuma barzakhun la yabghiyan, wadda take cikin sura ta 55, wato suratul Rahman, aya ta wato 20 kenan. Wannan ayar ita ma in ka tara adadinta, adadin zai zama daidai da 2021, kamar yadda adadin bismillah Rahman rahim, hayyun qayyum da ganiyu suka yi daidai da 2021. To ita kanta wannan ayar ita kadai ta ɗauki ainihin 2021, ma'ana shekarar nan gabaki ɗaya, ma'ana adadin wannan ayar shi ya daidai da adadin a wannan shekara da muke ciki. To saboda haka ita ma tana da alaƙa da ita kuma bai abin da ya shafi dafa'i, saboda a tafsiri idan ka duba tana magana ne akan wasu tekuna guda biyu, waɗanda ɗaya tekun yana ɓangaren abin da ya shafi ruwa na gishiri, ko kuma a ce ruwa na wanda akan ce mai na zartsi ko mara daɗi, ɗaya kuma ɓangare mai daɗi ne. Kuma ga wannan ga su kusan tare suke a haɗe, amma kuma wannan bai ɓata wannan, wannan bai shiga cikin wannan a cikin su ba. Shine Allah yake magana baina kuma barzakum la yabghiyan, ma'ana a tsakanin su baina kuma su waɗannan tekunan barzakum la yabghiyan, akwai wani tsari ko wani shamaki wanda la yabghiyan, wanda baya cutar da ɗaya daga ciki, ma'ana ba zai iya taɓa illata ɗaya daga ciki ba. Wannan ayar tafsirin ta, ko in ce wasu abubuwa da take ƙunshi, duk da dai akwai abubuwa da daman gaske waɗanda suke kunshe da ita wannan ayar da kuma bayanai da suke da alaƙa da ita wannan shekarar da ita wannan ayar wanda ta kunsa akan wannan. To amma dai a takaicen takaitawa game da dafa'i, kamar yadda muka faɗi wancan jalabi, to dafa'i kuma idan mutum ya yi alwala, ya yi nafila, ya yi addu'a, ya yi sallama, ya yi miftahul amri irin su istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah, to ya sallame, in ya karanta suratul Rahman, idan ya zo kan daidai wannan ayar ya maimaita ta sau 2021, sannan kuma ya karanta li'ilafi 2021, ya yi tsawon kwana 7. To wannan insha Allah rabbi in ya samu damar yi a kowane wata a cikin wannan shekara ta 2021, to darajar wannan kuma ita albarkar wannan ayar, to duk wani masifa da bala'i da wani tashin hankali a shekarar Allah zai kiyaye shi, zai sami kariya, zai samu dafa'i, zai sami kuɓuta daga dukkan wani sharri da kuma wani abin ƙi, musamman akan wannan shekarar kamar yadda muka yi magana, domin ta iya yiwa ita kuma shekarar 2022 akwai sunayen Allah da za su sarauci wannan, ma'ana da za su daidai da wannan. Amma dai abin da a bincike da bayani game da ilimi na kimiyya na hisabi akan lissafi, abubuwan da ita wannan shekarar ta ɗauka kenan, wanda tun daga Januware 1 ga Januware har zuwa 31 ga watan Disamba, kuma ita wannan shekarar za ta yi kwana 365 da awa 6 ta ƙare. Shekarar kuma da ta ƙare 2020 ta yi kwana 366 daidai. An samu ƙarin kwana ɗaya, wanda February ɗin shekarar ya yi 29 a maimakon 28, ma'ana ya yi kwana 28, ko kuma in ce kwana 29 a maimakon kwana 28 zai saba yi, wanda duk bayan shekara 3 a shekara ta huɗu ake ƙara samun wannan kwanan. To saboda haka ita shekarar da ta ƙare an sami ƙarin kwana guda, amma da wannan shekara ta 2021 za ta yi kwana 365, shekarar 2022 za ta yi kwana 365, shekarar 2023 za ta yi kwana 365, amma shekarar 2024 za ta yi kwana 366. Za a samu ƙarin kwana ɗaya. Duk bayan shekara 3 a shekara ta huɗu ake ƙara samun kwana ɗaya, kuma kwana ɗayan yana faɗawa ne akan February, sai February a maimakon ya 28 sai ya 29, ma'ana a maimakon 28 sai ya kwana 20. To saboda haka a takaicen takaitawa wannan shine game da wasu surruka da wasu bayanai da suke da alaƙa da wannan shekarar, musamman a wannan kafa ta Qibla FM a cikin Taskar Ilimi. Masha Allah.
Mun gode maka, wato Malam Gwani Mai Isimi.
Kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan website ku yi amfani da shirye-shiryenmu, akwai kuma nambobinmu da ake daukawa a yi kira. In mutum kana da wani tambaya, za ka yi ka kira yanzu nan, an baka dama ka yi wannan tambayan da ya so Malam Gwani Mai Ismi ya mana bayani. Malam Gwani, wato tambayan da nake son yi ne na farko shine, wato kowane shekara da kuma sunan Allah da za a yi amfani da shi ne, ko dai a'a, kowane shekara wannan suna guda-gudan, kamar misali 2021 ka nuna wasu sunannakin Allah da yake zai yi taimaka ma mutum cikin abubuwa da dama. Muka shiga 2022, wannan zai sake ne ko dai haka ne yake, ko dai a'a, wani suna Allah daban zai aiki wannan lokacin nan? Ai muna bayani mu fahimci wannan tambaya. Na'am, Sheikh.
Eh to, masha Allah, a ka'ida dukkanin yadda ka san shekara 2020 ba ita ce shekara 2021 ba, ma'ana ɗaya ta ƙaru, domin ba za a ce shekara kullum adadi yana nan a tsaye ba. Yanzu idan muna ƙarfe 4, zuwa gaba in wani awa ya shigo za a ce ƙarfe 5. To haka idan lissafi ya ƙaru, to haka dole a gano kuma wani isimi ne ya dace da wannan, saboda kana ƙara wani harafi guda ɗaya to sai ya baka wani adadi. Misali zan maka, idan ka ɗauki adadin 19 zai baka sunan Allah Wahidu. Idan ka tara adadin sunan Allah Wahidu zai baka harafi 19. Da ka ƙara ɗaya sai ya zama 20, sai ya baka sunan Allah Wadudu. Wahidu ya ɗauki adadi 19, shi kuma Wadudu ko Badudu ko Hadi in ka tara su za su baka 20 ne. Saboda haka idan shekara
Kira, riƙe, a riƙe line. Na'am, sau karkare malam, ya so mu zo da kira.
Yawwa, idan shekara 2021 ta bada a ayar Qur'ani baina kuma barzakhun la yabghiyan, ko kuma ta bada bismillahir rahmanir rahim ya hayyu ya qayyum ya ganiyu, to idan 2022 ta zo, ai ba za a ce 2021 ita ce kuma 2022 ba, a'a, dole za a ƙara samun wasu sunayen Allah da za a cire daga cikin Alƙur'ani ko daga cikin Asma'illahi Husna wanda suka dace da adadi 2022. Ba wai da'iman waɗannan suna akan haka bane, a'a, za a ƙara fitar da wasu sunayen ko kuma.
Wa alaikum salam. Barka, wa ke kira, daga nan kuma ke kira?
Ina kira ne daga Brazil, sunana Kamil Muhammad.
To, dan wa Brother Kamil, kana live Kibla FM. Go ahead, ka yi tambaya.
Na ji bayanin da malam ke yi, ina nan muna saurare, muna bi, muna jin bayani. To ina son tambayi malam ba kame da batun da ya faɗi, ya ce ka faɗi ya hayu ya kayyum da ya gafaru nan, shi adadi nawa ake jan shi?
Na'am. To, ya
Ya hayyu.
Mun gode. Na'am, malam Gwani Mai Ismi, an mana bayani dan wai kira daga Brazil.
Ya hayyu ya qayyum ya ganiyu shine adadin 2021, ma'ana adadin shekarar da muke ciki. Idan ka tara adadin zai baka 2021 ne. Sannan idan ka tara adadin baina kuma barzakhun la yabghiyan, ita ma zai baka adadi 2021. Saboda haka adadin 2021, adadin shekarar miladiya da muke ciki, ai 2021 muke ciki, to adadin yayi daidai da adadin shekarar ne, shine abin da za a ja adadin ba.
Na'am. Excellent. Wai 2021 adadin kenan. Dan wanda kake daga Brazil da kuma wanda kuke sauraron mu on Kibla FM. Suna na Fuad Umar, website mu shine kiblafm.com. Kuna saurara wannan shiri mai suna Taskar Ilimi, wanda wato Malam Gwani Mai Ismi shi ke deliver muna wannan shiri. Ya yi bayani ƙwarai, ya shiga zurfi. Na san wannan ismin da ya cire sunan nake Allah ga da yawa yau daren nan za su ta karance-karance ne, domin sunan Allah na haga maka dole ne ka karanta ka ga wani difference. To malam Mai Isimi kuma, kamar yadda dan daga Brazil bai fahimce wasu wato adadin ba, in aka gama shirin nan, wato Malam Mai Isimi, in akwai wani extra ne yana nan available, ya offer wannan bayanin da.
Wato za ku gan namban shi za mu rubuta ta kasan dan ya so ya in akwai wani karin bayani, in aka reaching shi ya yi wannan bayanin nan da kyau. Da yake wannan lokaci yana da limited amount of time, shi sa bayanin duka bai shiga ciki, amma in aka gama wannan shiri ya warware magana kuma shiga in ka kai da ka reach out to him ya explain maka more things in Allah yarda. Malam, yanzu ga wani tambaya kuma. Wato kaman mu doke shi kowane wata in za a yi lissafi, kowane wata ana cire, ana dokan adadin wannan watan nan, ko ba haka ba? A kare kan lissafin nan. To muka duba kaman watan February, akwai wani lokaci na nan yana ragewa by one day. Ka gani? Yana ragewa by one day. Wani lokaci kuma sai ka kaman ina fata ka gane ko.
Eh, shi abin da yake faruwa, shekarar miladiya, ma'ana shekarar shamsiya, tana yin kwana 300 ne da 65 da awa 6. Waɗannan awa shidan idan kai 6 times 4 shine zai baka 24, ma'ana awa shida shida sau huɗu shine zai baka awa 24. To idan wannan shekara, kamar yadda ne bayani a baya, ta yi kwana 350, kwana 365 da awa 6. Shekara ta gaba za ta kwana 365 da awa 12. Shekara ta gaba za ta kwana 365 da awa 18. To shekara ta gaba sai ta kwana 366. To sai daga kwana ɗaya ya ƙaru, wanda kwana ɗaya idan ya faɗa akan February sai ya zama 29 a maimakon 28. Saboda 28 ya fi yawa. To shi yasa ake kiran shi leap year, ma'ana tsalle, tsallen da kwaɗo ke yi. Leap year ɗin nan ko leap year da sauransu. Shi yasa sai kaga idan misali shekarar za ta kama yanayin shigowar shekarar, wannan shekarar ta kama ranar Juma'a 1 ga wata. Idan shekara ta gaba ta zo, za ta nuna maka ranar Asabar 1 ga wata. Ma'ana shekarar ce kwana 365. Idan shekarar ta ƙara zuwa ta gaba, za ta nuna maka in ce kwana 365, ranar yaushe? Sai ya nuna maka ran Lahadi 1 ga wata. To idan shekarar leap year ta zo wanda aka samu ƙarin kwana ɗaya, to a maimakon tun da ranar Lahadi ta ce maka 1 ga wata, bayan shekarar ranar Asabar ta ce ma 1 ga wata, wannan shekarar ta ce maka ranar Lahadi 1 ga wata, to sai ya yi tsallan kwana ɗaya, sai ya ce a maimakon ya ce maka Litinin 1 ga wata, sai ya ce ma Talata 1 ga wata. Shine leap year ɗin nan. Wannan tsallan ne ya tsallake kwana ɗaya saboda an samu ƙarin kwana ɗaya akan February, sai ya zamanto cewar ya tsallake kwana ɗaya, shi ake kira leap year. Sai ya zama an samu kwana 366 a maimakon kwana 365 da ake samu.
Na'am. Awesome, mun gode maka Malam Gwani Mai Ismi da wannan bayanin nan. Ga wata ta rubutu, sunanta Hajiya Maryam. Wai tana saurara cikin wannan ƙasar namu daga Los Angeles, California. Take tambaya, wai su wato wannan adadin da aka bayar kama a yin, in mutum za ka yi adadin, za ka yi shi lokaci ɗaya ne ko dai a za ka rarraba shi ne, da safe ka yi wani adadin, marance ka yi wani adadin, ko gobe ne, ko ya za abin yake? Tana so a warware mata wannan bayani. Na'am.
Eh, ya danganci da yanayin ƙarfin mutum na juriya da wurin yanayin lokacin shi da yanayin ƙoƙarin shi wajen musamman. Wani yana da zai iya zama zaunawa ya maka addu'a ta tsawon awa 12, wani zai yi ma addu'a ta tsawon awa 6, wani awa 3 da sauransu. Wani yana da sauri, wani ba shi da sauri. To saboda haka idan za ta iya a zama guda a yi, ba matsala, ana iya yi. In kuma ba za ta iya ba, to ana so dai a yi ƙoƙarin haɗa adadin a cikin awa 24. Ma'ana za ta iya 500 ko ta 200 ta rubuta ta ajiye. In wani uzuri ko wani dalili ya kama, ta je ta yi. In ta dawo ta ƙara yi, ta rubuta ta ajiye ta. Haka dai har ta haɗa wannan adadin 2021.
Ga wani kuma da ya rubuta wani magana, ya ce yana so ya gane bambanci astronomy da kuma astrology. Yana son ka mishi bayani bambanci wanga abubuwa guda biyu. Na'am, Malam Gwani.
Eh, shi bambancin abin da ya shafi astronomy da astrology shine Kamar a Larabci ne wanda ake ce ilimin falaki da ilimin tanjim. Shi ilimin tanjim shi ke daidai da wajen ɓangaren abin da ya shafi astrology. Shi kuma ilimin falaki shi yake daidai da fannin abin da ya shafi wato astronomy. Shi a takaicen takaitawa, astronomy shine fannin yanayin sanin tafiyan taurari, ta yaushe ne za a ga zawali yayi, ma'ana yaushe alfijir sadiq zai fito, yaushe ne rana za ta faɗi, yaushe ne wata zai kama, a ina wata zai kama, ma'ana tafiyar taurarin da halayen taurarin da yadda suke fitowa da suke kamawa da suke faɗuwa. Waɗannan taurarin su guda bakwai akalla wanda ake kira da aljawarul kunnas, wato guda biyar su ne Venus, Zahara, Saturn shine Zuhal, sai Shamsu ko ita ce rana, sannan kuma sai wato Jupiter shine Mushtari, sai Mars ita ce Murika, ma'ana dai Zuhal, Mushtari, Murika, Shamsu, Zahra, Udar da Kamar, su bakwai kenan. To waɗannan duk da akwai guda biyu da aka cire, da aka cire guda biyu sai aka cire rana aka cire wata. Da aka cire rana aka cire wata sai aka sako duniyar mu da muke ciki, 8 ko earth da muke ciki. Sai aka kawo Pluto, aka kawo Uranus, aka kawo Neptune. Sai aka haɗa su sai suka zama su tara. Sai ake cewa nine planet ɗin nan, duniyoyi tara da muke da su waɗanda suke juyawa da yadda suke motsawa da sauransu. To waɗannan su sanin a taƙaice astronomy yanayin tafiyan taurarin da kamawarsu da sa'o'insu da shigarsu da fitarsu, waɗannan a taƙaice shine abin da astronomy ya kusa. Astrology kuma shine yanayin alaƙarsu da rayuwar ɗan adam, wasu likitanci, wasu magunguna, wasu yanayi da yake faruwa da idan tauraro kaza ya kalli kaza cikin ƙudurar Allah, cikin irada, cikin nufi na Allah, da yanayin bayanai da ake iya cirewa da maganganu akan burujai da alaƙar su da rayuwar ɗan adam ko alaƙar su da rayuwar dabbobi ko alaƙar su da wasu abubuwa. Wannan shi ake cewa tanjim ko ake cewa astrology. Shine yaya in likitanci ne, in wani magani ne, yaya taurarin suke da alaƙa da wannan, wani taurari ne suke da alaƙa da rayuwar mutum, yaya rayuwar mutum take, wace sa'a ce yanzu ke aiki, wani sa'a na bi aiki, yaya ɗabi'a tauraron take, nari ne ko hawa'i ko ma'i ko turabi. Wannan ilimin shi kuma mai zaman kanshi shi ake kira ilimin tanjim, shine astrology. To wasu suna da masaniya akan ilimin abin da ya shafi halayyar ɗabi'un taurarin, amma ba su da haƙiƙanin ilimin sanin tafiyan taurarin da yadda suke kama da yadda suke karewa da yanayin yadda. Wasu kuma suna da ilimin sanin yadda taurarin suke tafiya, amma haƙiƙanin ilimin tasirin taurarin da rayuwar ɗan adam da wasu al'amura na rayuwa na yau da kullum, za ka ga cewar ba su da ilimin. Wasu kuma duka sun haɗa fannin, sun san astrology, sun san astronomy, wanda sun san ilimin tanjim, sun kuma san ilimin falaki. Kuma kowanne yana da fa'ida kuma yana da amfani irin nashi ga rayuwar ɗan adam da kuma ibada da ɗan adam yake gudanarwa. Don ilimin falaki ma'ana astronomy bai yiwuwa sai kana da ilimin, musamman sanin yaushe ne zawali zai yi, yaushe ne gurubi rana za ta faɗi, yaushe ne ainihin alfijir sadiq zai fito a kira sallar asubahi, dole sai da ilimin astronomy da sauransu. Sannan fannin rayuwarka da burjinka da ɗabi'a da wasu abubuwa sai da ilimin astrology, ma'ana ilimin tanjim. A taƙaice bambancin su kenan.
Awesome, mun gode maka. Kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Malam Gwani Mai Ismi.
Na'am.
Ga wata kuma sunanta Fati Adams take tambaya. Ta ce wai in mace na da ciki sai ta san to ga wani kira, bari mu doki wannan kiran gasa na mika wannan tambayan na. Salam, ya suna, daga nake kira?
Daga Kamaru nake kira, suna na Ayuba.
To, dan wa Malam Ayuba daga Cameroon, kana live on Kibla FM. Malam Gwani Mai Ismi yana sauraron ka, mika tambaya.
Ina gaishe shi, ina gaishe shi, Allah ya kara masa lafiya.
Amin.
Yake yana magana akan ilimi, akan magana Alkur'ani, ina so da Allah in malam na da wani ilimi game ga maganan tsuntsaye.
Na'am.
Na shiga wani karatu ne, karatun nan hankali na yana tashi sosai.
Muna ji.
Tsuntsayen nan suna gaya mini abubuwa ne, wato yana ban mamaki malam.
Wani abubuwa me suka gaya maka?
Kamar lokacin sallah, duk lokacin sallah shi sun zo.
Kowane lokaci sallah susa yana zuwa maka daki ko gida?
Suna ba ko a hanya ko a ina nake za su zo su tsaya, za su yi salati annabi.
Kuma lokacin sallah, na san lokacin sallan daga fitan alfijir suke farawa har zuwa sallan azahar, har zuwa sallan asar, har zuwa sallan mangariba.
In suka zo suna zuwa su maka sallama ne su wuce, ko suna sallah tare da kai ne? Me suke zuwa su yi?
Ba sa zuwa, suna zuwa ne kawai su tsaya a sama, suna tsayewa wani a kilomita 1 ma, amma in sun zo, ni na san sun zo, za su fara da salatin annabi, su salatin annabi nan to na kalli abubuwa na san wani lokaci ya shiga.
In suka yi salatin annabi ne, kana jin da kunninka kamar suna salatin nan, ko dai wanda suke tare da kai su kuma suna ji, ko kai kaɗai ke ji?
Maganar abin da yake damuna, ni kaɗai ne na san ma wannan magana. To shine da na ga wannan maganan karatu ne, da maganan ilimi ne, to bari in kai wa masu ilimi ko za su iya warware mini wani abubuwa ciki. Ya kai ga ma har sun haramta mini ma wasu masallatai ma yin sallah.
Hey, sun haramta wa kaka ta wasu masallatai kai sallah. To, Malam Gwani Mai Ismi, dan wa daga Cameroon, wannan tambayan shiga mai nauyi ne, ina ce ka ji shi dai kaɗan, an mana bayani.
Eh to, a taƙaice dai shi wannan baiwa ta Allah subhanahu wata'ala tana da yawa, kuma yakan saukar da ita akan bayinsa. Yanayin yadda ya zama to mutum tsakanin shi da Allah, haka akan samu yarda da amincewa da kusantaka da Allah da sauransu haka akai. To ina kyautata mushi zato su yanayin waɗannan tsuntsaye, idan akwai wasu ibadu da yake yi na nafilfili, na auradai da yake da sauransu, musamman waɗanda suka shafi Ƙur'ani, salatin annabi da istighfari da la ilaha illallah, to wasu ba mamaki yanayi ne na ci gaba a rayuwar shi da kuma wasu kashafi ne Allah yake yaye masa, yake iya gani, yake fahimta. Sai dai abin da nake so ko in ce wani abu da ya shigo daga ciki da na ji ya ce suna ƙoƙarin iya haramta mishi zuwa wasu masallatai su yi sallah. To kaga ba a san dalilin da yasa watakila sukan iya haramta mishi masallatan ba. Shin masallatan akwai wani dalili ne ko babu wani dalili? Abin da dai ake gudu a taƙaice ɗin nan, akwai waridi da ake samu wanda ilhama ne daga Allah, kamar yadda Allah ya ce wattaqullaha wa ya'lamukumullah, ku ji tsoron Allah sai Allah ya sanar da ku. To akwai ilimi milladunni, ma'ana tsakaninka da Allah, da Allah zai iya sanar da kai ta ilhama, ya tusa maka wani ilhama, ko kuma kaga wani abin ya zo maka a siffar tsuntsaye ko makamantansu, kaga an sanar da kai wasu abubuwa. Akwai kuma waridi na shedan, wanda shedan zai ƙoƙarin taɓa rayuwar mutum, ko ya hana shi ija'a addu'a, ko ya zamanto ya hana shi wasu bauta ko wasu abubuwa da ayyuka na alkhairi, musamman yakan iya bijiro mashi ta hanyar jinnu, ma'ana iska. To abin da nake gudu, in dai har wasu auradai ne, don ba yadda za a yi ka kusanci Allah, kai istighfari, kai salatin annabi, kai karatun Qur'ani, ya zamanto kana yawan nafilfili, kana ajiye farilla, a samu wani shedani ya zo maka da nufin ya cutar da kai ko kuma ya saka wani mummunan wani hali. Sai dai in ka ga wani abu ya zo maka, to wani yadda ne na Allah, ko kuma a'a wani ilhama ne, ko wata fa'ida, ko in ce wani girma ko wata baiwa ce da Allah subhanahu wata'ala ya maka. In wani aiki ne kake yi, yana nuna ma ka ci gaba da yi, domin dama ai abin da ke nisanta mutum da wani shaidani shine karatun Qur'ani, istighfari, salatin annabi da yawan nafilfili. To kuma su kake yi, sai kake gani irin waɗannan abubuwa. To kaga ba za ka yi mummunan zato akan abin da kake gani ba. Amma in ba su ba ne mutum yake, ko wani ismi ne na jinnu, ko wani aiki mutum yayi, ko wasu abubuwa can dai daban wanda ba su da alaka da irin waɗannan abubuwa, sai mutum yake gani irin waɗannan abubuwa, kuma har suke zuwa su nemi su bashi wani umarni. To kaga wannan shine abin da zai kai nemi dafa'i da kuma nemi tsari, domin ƙarshe ba a san inda za su iya kai ka ko abin da zai iya sa mutum ya kasance ba ciki.
Mun gode maka Malam Gwani Mai Ismi da wannan bayani da kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Website mu na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ga wani tambaya dan wawo sunan shi wato Alhaji Ali daga Yobe State, Nigeria. Wai tambayan shi shine wannan adadin 2021 nan, wai kullum za a rinka yi ko dai a wato akwai break da yi shi ne kullum za ka ta karance karancin ko for how long? Yana wannan tambaya, muna bayani.
A baya na shi akalla a yi shi kwana 7.
Kwana 7.
Ma'ana kullum a cikin 4 na yi adadin, kuma in yi adadin ya ɗauke shi tsawon kwana 7.
7 days.
In ya kwana 7 a cikin wata ɗaya, shikenan ya gama. Sai kuma wani watan.
Na'am.
Ga wani kuma.
Shine abin da
Wato Jabiru daga Kano, wai yana maka sallama kuma yana maka fatan alkhairi. Dan wa Jabiru daga Kano. Malam Gwani wai na amsawa, kai kuma yana maka fatan alkhairi. Da yanzu saura muna minti 5, ga tambayoyin kuma suna shigowa, suna da yawa. Sauran minti 5 mu karkare wannan shirin ga. Danwa daga Cameroon yana ce kaman ya sake kira, is that right? Okay, gashi na ya sake kira. Okay, salamu alaikum.
Alaikum salam, Malam Fuad.
To, Malam Yuba, ka sake shigowa, yi magana ya so Malam Gwani Mai Isimi ya ji magananka. Na'am.
Wayannan masu bani labarin nan, har maganan mutuwa ma in za a yi a unguwanmu nan, mutuwa yanzu haka sai sun gaya mini. Akwai ma wani ma kwanan nan da ya mutu ma, sun ce min ma kada in tafi ma jana'izar, sallan jana'iza.
Malam ya yi bayani da ya ce wai akwai wasu abubuwan da yake kana karance-karancen su, to Allah yakan yi wannan abin ya ba mutum wannan ilimin nan. Ka gane ko? Ya yi bayani ƙwarai. Ina so ka sake ji wannan shiri, ka ji maganan da ya duka cikakken bayanin shi. Ya so ka yi ka take wannan education out of it. Insha Allah ka ji. Na'am. Ne mun gode maka, mun gode. Dan wa daga Cameroon ya kira. Kuma Malam Gwani Mai Isimi, wato bayan gama shiri yana da wani lokaci kaɗan da zai engage wanda ke da in ba ka fahimce wannan wani wuri ya shige maka duhu, ba ka gane wani yadda ake adadin me ya kamata ka, to ya warware kuma separately. Mun rubuta namba ta kasa, in aka kira wannan namba zai yi maka wannan explanation, ya gara maka abin da ke ciki, insha Allah. Malam Gwani Mai Isimi, yanzu saura muna minti 3 mu gama wannan shiri. Wannan minti 3 ina son ka doki ka summarize muna wannan episode na shiri mai suna Taskar Ilimi on Kibla FM. Ya so in Allah ya kai mu sabon Asabar da rai da lafiya, za mu zo mu kawo another episode. Wannan zai yi very serious. Wannan ranar nan kun gane abin da ya sa. Amma for now ina son ka summarize muna wannan wato episode na wannan shiri. Bismillah, Malam Gwani.
To masha Allah, kamar yadda wannan wato shiri zai diga zuwa a dukkanin ranar Asabar a wannan kafa ta Kibla FM, musamman Taskar Ilimi. To insha Allah rabbi a tarba kuma ranar Asabar domin jin wani fanni kuma da za a taba wanda zai bayar da gudunmawa sosai ga rayuwa, ga al'amura na yau da kullum, kuma a bibiyi, a saurari, a fahimci wannan shiri da muka yi a yau. Akwai ɗimbin maganganu da ilimi ba kaɗan ba a cikin abubuwan da aka gabatar a ciki game da abin da ya shafi ilimin kimiyya da kuma cire wani isimi ko sunan Allah wanda za a iya roƙon Allah domin samun ijaba ko kuma samun nasara game da rayuwa in Allah ya sa. Saboda haka a kasance tare da mu a dukkan ranar Asabar, misalin agogon Najeriya daidai irin wannan lokaci, wato ƙarfe 4 GMT plus 1 kenan. Agogon GMT kuma zai iya zama wato ƙarfe 3 kenan. Saboda haka Allah ya kai mu wannan lokaci. Ina godiya sosai da dimbin al'ummar da suka kasance tare da mu. Allah ya tabbatar mana da alkhairi, ya ba mu kuma nasara a dukkanin al'amuran mu na yau da kullum, ya mana maganin duk abin da zai dame mu duniyar mu da lahirar mu. Masha Allah, Malam Fuad Umar.
Excellent. Waɗanda kuka miss wannan shiri, za ku re-listen from A to Z, kamar yadda Malam Gwani Mai Isimi ya fada, ya yi bayanai da dama, akwai amfani cikin wannan shiri. In ka sake jin tun farko har ƙarshe, ka samu so much knowledge. Ya kyautata muna da bayanati da dama, wasu adadin da ya barin da ke da kanka cikin dakinka za ka kira wannan suna Allah nan da bayanin da ya yi, wai wannan zai kawo maka wato makullin nan, za ka buɗe doors, kofofi daban-daban na wannan shekaran ga zama maka alkhairi.
A website mu again shine www.kiblafm.com. Ku log on, ku yi amfani da shirye-shirye mu. Malam Gwani Mai Isimi da kuma wanda kuke sauraron mu duniya baki dai, muna ma dukan ku sallama na musulunci, muna ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masha Allah.